الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Barka da Asuba, wanda muka kawo muku sababbin shirye-shirye a kamar misali da abin da muka yi magana na wannan abubuwa da muke fuskanta na zaɓe a wannan yanki namu na Najeriya, wanda muke bin 'yan uwa malamanmu suke tunatar da mu, domin mu musulmi ne, muna da tsari, muna da abin da yake seta mu akan kowane irin lamari. Yau cikin ikon Allah mun ziyarto babban limamin mu, malaminmu, wato Sheikh Tukur Adam Almanar, wanda yake nan cikin garin Kaduna. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aka ji ɗalibai?
To, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.
To Allah shi mana jagora.
Allahumma amin.
Akramakallahu, kamar yadda na yi a shimfiɗa, wannan lokaci ne ta kakar zaɓe kamar yadda ake faɗa.
Kwarai da gaske.
Kuma shi musulmi, kamar yadda kuke gaya mana kullum, yana da abin da za a tambaye shi, domin duk abin da mutum zai yi ya kamata ya san akan abin da yake yi, domin kar ya je ya ɗaukan ma kayan da ba zai iya ɗauka ba.
Kwarai da gaske.
So malam, me za a faɗakar da al'umma musamman akan wannan kaka ta zaɓe wanda mutum ya kamata ya yi a matsayinsa na musulmi?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, jama'a masu kallona, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, alhamdulillahi, a watanni ne kaɗan suka rage zuwa ga zaɓuɓɓuka da muke jira a wannan ƙasa tamu mai albarka, wanda Allah ya bawa shi zai jagoraci wannan babbar ƙasa mai ɗimbin jama'a har miliyan 200 da 'yan kai yanda ake hasashe. To, alhamdulillah, na farko al'umman musulmi su gane dai mulki na Allah ne, shi ke ba da shi ga wanda yake so a lokacin da yake so. Shi ba a nuna wa Allah ga wanda ya dace ya samu, a'a.
Shi Allah shi
Shi Allah shi ke zaɓa, mu muna bin sababi ne kawai. Mulkin nan a hannun Allah Maɗaukakin Sarki yake. To, abinda nike abin nan, kamar yadda ita ƙa'idar zaɓe ta dimokuraɗiyya ta wannan ƙasan ta ba ma kowane ɗan ƙasa 'yanci ya zaɓi wanda ya masa, wanda ya yadda da shi, wanda ya gamsu da shi ba tare da takala ba. Shi yasa kaga jam'iyyun ma sun fi kusan bakwai ma wanda suka fito, wanda suke nema.
wanda suke nema,
Kuma tun da kaga kujeran ɗaya ce, amma jam'iyyu kala-kala, kowa daga cikin masu fitowan sun san mutum ɗaya ne zai zauna a kujeran. To, saboda haka abinda nake jawo hankalin 'yan uwa musulmi, mutum ya san duk abin da ya furta na ƙazafi ko na ƙarya ko na ƙage ga wani ɗan takaran da ya san wannan abun ba haka ba ne, to babu shakka zai gamu da hisabin Allah, kuma Allah ba zai ƙyale shi ba, zai fidda ma wannan ɗan takaran haƙƙinsa. Domin dukkansu bayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya ce kada wani ya ci mutuncin wani, kada wani ya zalunci wani. To a nan su 'yan takaran nan galiban wanda suka fito ɗin nan sun yi waɗannan jam'iyyun a jiya, sun yi su a shekaran jiya, sun yi su kuma yau suna ciki. Galiban sanannu ne, kuma galiban ayyukan mutane shi ke tallata shi. In dama ka yi a can, to an san irin aikinka, ba za ka ɓuyan wa mutane ba. An san da kai, an san ka a shekaran jiya, an san ka a jiya. In 'yan Najeriya wayayyu ne, to babu yanda za a yi mutumin da ka san shi a shekaran jiya da jiya, yau ya ma wani shigan burtu, ya zo ba za ka gane shi ba. Saboda haka talle ne ka yi shi a shekaran jiya, ka yi shi a jiya. An san irin abin da ka sayar, an san irin yadda ka gudanar da tallan ka ɗin. Wanda suka saya sun saya a can, in sun ci riban kayan da ka saya sun sani.
In ba su ci ba.
In ba su ci ba ma sun sani. Saboda haka yau ma in ka ɗauko tire ɗinka, ba sai an tada jijiyoyin wuya wa mabiya 'yan Najeriya ba. Kowa ya sani. Mutum shi Zai iya sanin wanda ya cancanta domin ya san irin ayyukansa ko rashin ayyukansa a jiya da shekaran jiya. Saboda haka 'yan uwa su yi hattara. Abu na uku, ba sai an ci zarafin wani ba saboda kai ga wanda kake so, ka fito ka ci zarafin wanda baka so, ka ci mutuncinsa da iyalansa da 'ya'yansa da masoyansa da jama'ansa, kuma duk duniya ana kallo ana ji, ka fito ka ci zarafinsa, ka ci mutuncinsa Don baka ra'ayinsa, ka bi maganganun waɗansu kawai, kai ma ka ɗora a kai.
kawai don baka ra'ayinsa.
Allah na cewa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma ta'malun. Lallai Allah ya ajiye ma kowa mala'iku masu daraja wanda suke rubuta dukkan abin da mutum ke faɗa, kuma sun san da shi. Kuma Allah ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba mai furta wata kalma face mala'ika yana nan a halarce ya rubuta ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da gobe kiyama ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Saboda haka ba sai ka riddar da wani ba, ba sai ka fasikantar da wani ba. Sannan jama'an da kowa yake so ga wanda yake so, ba na ji wani na cewa Allah ya halaka duk wanda yake son wane, kada ma Allah ya sa ya wayi gari. Ka duba, malami ne za ka ga a social media ya fita ya faɗi wannan, ko ka ga mai da'awar malanta ya fito ya zagi shugaban da yake kai saboda yana dab da bari, ya faɗa masa kalmomi na wulaƙanci, na cin mutunci. To saboda haka shi zaɓe ba hauka ba ne da makamantansu. Kawai katin ka ka je ka raba gardama na wanda kake so da wanda baka so. Sai abu na gaba game da su mabiya masu zaɓen. To za ka ga ana zawarcin waɗansu a ƙauyuka, yan masu amfani da mutane don su samu kuɗi. Sai a zo da bus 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 ƙauyuka kawai a jidi mata da maza da ƙauyawa, a ce kawai su zo, za a je nan za a ba su 1,000 ko 2,000. Sai a kai su kawai a tara su saboda wani ɗan siyasa zai zo, a ga lalle yana da jama'a, yana da mabiya. Shi ma wannan zalunci ne, shi ma wannan yaudara ne da ha'inci. Domin wannan mutumin ya ba da kuɗin shi zai zo, ko kun je kun soke kuɗin nan a aljihunku, kun kira mutane ku kai su ku tara su, wani sa'i ba abinci, ba ruwan sha, ko ba a ce ga inda za a kai su ba. Sai a kai su, wani sa'i ma kuɗin mota ma babu shi na dawowa, da an biya buƙata shi kenan. To lallai mutane su yi hattara ƙwarai da gaske, musamman a ƙauyuka, maza da mata. Sai kuma masu yaudaran jama'a suna karɓe katin zaɓensu. To katin zaɓe ko an karɓa, idan aka karɓi katin zaɓenka, an karɓi mutuncinka. Idan aka saye shi ko da 10,000 ma, to ka sai da mutuncinka. Domin layin da ka yi, da tsayuwa da ka yi, da kwanakin da ka yi, da jigilan da ka yi kafin ka samu wannan katin zaɓen, to lallai ya fi darajan 10,000. Sannan kuma katin zaɓen nan ba wai a zaɓe kawai yake amfani ba. Duk wani abin da yake da alaƙa da gwamnati, wani sa'i za su nemi ka kawo kati in kana da shi na zaɓe, ko sai da gida, ko wani abin nan za a yi, ko driving license, ko banki, duk wani abu za a ce ka kawo kati. Katin nan idan ka kai shi aka kalla, an tabbatar lallai ka cika sharuɗan wannan abin da kake nema a wajen gwamnati. Saboda haka katin nan kada mutum ya yadda ya rabu da shi kafin zaɓen, haka nan ma yayin zaɓen, haka nan ma bayan zaɓen. Wannan shine kira da nake yi.
To, alhamdulillah. Daga ƙarshe malam, na so in taɓo wannan ɓangaren saboda lokaci, musamman su malamai da aka sani iyaye ne. Ta yadda ka faɗa ɗin, malami in aka ce malami ne uba ne, kuma jagora ne. To sai ka ga malami a masallaci, kamar jam'iyyun nan da ka faɗa guda bakwai, a cikin masallacin shi duk za a samu wanda suke cikin jam'iyyun nan.
Kwarai da gaske.
Akwai ɗan kaza, akwai ɗan kaza.
Kwarai da gaske.
Amma sai malami ya fito a masallaci ga jama'a ya ce shi yana so ne a ƙayuwa ne ko ai kaza. Malam, me zaka gani, me zaka faɗa a dangane da wannan, ta yadda malamai za su tsara wannan mutuncin nasu?
To babu laifi idan malami ya ga akwai wanda ya fi alheri, ya ga ya kawo hujjoji. Amma misali abin da ba a so, ƙazafi. Yanzu ni ina gama mabiya ga wanda za ku zaɓa, ko wani malami ya faɗa, misali, Ai ba tirsasa su yake ba, shi ya faɗa ne wanda yake hasashen akwai alheri.
Yake cewa wannan Maybe akwai alheri hasashen da aka yi.
Yawa, Amma don wanda baka so ɗin nan, ka masa wani irin ƙazafi da ƙarya, ka danganta wani abu a gare shi.
A gaya ma mabiya.
A gaya ma mabiya alhalin ba haka ba ne, su tsane shi, musamman ma kira zuwa ga ƙabilanci.
Don su ƙi shi.
Ƙabilanci don abu ne ruɓaɓɓe, in ji manzon Allah, mai ɗoyi, kada a kuskura a tada shi. Wannan shine kawai. Ni ina son wani, ga hujjoji na, shikenan. Shikenan. Tunda wajen zira katin nan da wajen dangwala yatsa na, ai ba dole ba ne malami ya tsaya, ya zo ya tsaya a gaban ka lokacin da zaka dangwala, ya ce kai mabiyi na, ga abin da na faɗa, ga shi kayi saɓani.
Kuma an gaya Ba bin mutum ake ba. Ya ce ga wanda zaka dangwala
Wannan abu ne kawai wanda bai dace dai a ci zarafin wani ba wallahi. Mutunci da jini da dukiya an haramta shi tun ranar da manzo Allah sallallahu alaihi ya yi aikin hajjin bankwana, ya ce mutunci da dukiya da jini haramun ne har ranar tashin kiyama, kamar yadda Makka ta haramta da watan Zulhijja ya haramta da kuma Makka ta haramta. A kiyaye.
To alhamdulillah malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin, amin, malam.
Kuma ina kira ga matasa kada su yadda a yi amfani da su wajen sara suka da halaka juna da jima juna abun nan ciwo, ƙarshen ta a bar iyaye da jinya.
Ciwo, Jinya, na'am.
Allah zaɓa mana mafi alheri.
To amin ya rabbal alamin. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Allahumma amin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka ji, wannan shine shiri da muke muku na Barka da Asuba, kuma abin da muke so saƙon ya isar shine abin da malaman suke faɗa. Aƙalla aƙalli akan bayanan malamai ku ɗauki kalamai, an yi kalamai sama da 20, ka ɗauki kaman kalamai uku ko huɗu ma kai amfani da shi, mu ka biya. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya sa a yi wannan zaɓe lafiya, kuma ya zaɓa mana wanda shine alkhairi a gare mu. Kada manta da subscribe da sharing da comment da kuma turo da saƙonni domin karantawa, inda muka yi kuskure mu gyara. Muna muku fatan alkhairi.